الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 5 ga watan Al-Muharram, watan ɗaya na sabuwar shekarar Musulunci, shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 30 ga watan 6 na shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka, majalisin Umar bin Al-Khattab da ke garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa, a inda muke gabatar da karatun littafin Khulasatun Nurul Yaqin, littafin da yake karantar da mu tarihi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a taƙaice. Kuma mun shigo zagaye na biyu. A cikin zagaye na biyu mun kammala da darasi na 19. A yau insha Allahu za mu tashi akan darasi na 20 daidai, kuma zama na biyar wannan shine ko na shida. Malam ya ce muji a Ƙuraishin li Abi Talib marrata thaniya. Mun yi shi wannan ko? Marrata salisa za ta yawa, marrata salisa ne a ko? Muji a Ƙuraishin li Abi Talibin marrata salisa, sake komawa da Ƙuraishawa suka yi zuwa ga Abi Talib karo na uku. Sun je karo na farko ba su samu nasara ba, karo na biyu ma ba su samu fuska ba. To yanzu gashi za su dawo karo na uku, kuma bari mu ji da me suka je masa. Malam ya ce lamma ra'at Quraishu anna Aba Talibin la yuridu an yamna'a ibn akhihi, lokacin da suka Qurayshawa suka fahimci cewa Abi Talib baya so ya hana ɗan ɗan uwansa yin wannan abu da yake yi, sun ga lalle baya so ya hana yi wannan da'awa tasa. Mashau ilaihi, sai suka sake komawa zuwa gare shi. To amma a wannan zuwan sun je da wani saurayi mai suna Umarata bin Walid, shine mashau ilaihi bi Umarata bin Walid. Sai suka je masa da Umara dan gidan Walid bin Mughira. Wa qalu lahu, sai suka ce masa khudh hadha al-fata waladan laka. Yanzu wannan ɗan saurayin da muka kawo ga in garma ne maji ƙarfi, ka riƙe hihi, yanzu wannan ya zama ɗanka, mun baka hi, mun sallama ma. Wa aslim ilayna ibn akhika linaqtulahu, ka sallama mana ɗan uwanka, mu kuma mu je mu kashe shi. Kaga ga hinan mun biya ka, ga ina ba dai rai ba ne ba dai, wan nafsu bin nafsi. To gashi nan mun baka, mu ga namu mun baka, kai ma ka ba mu naka, mu mu je mu kashe shi. In ya so, in dai kai dai dan mutum kake buƙata wanda zai zaka yi zai taya ka yaƙi ko noma ko kiwo, to gashi nan dai. Fa qala lahum ammuhu, sai Abi Talib baffan Annabi ya ce bi isa ma tadlubun, tur da abin da kuka nema a guna. Wannan magana ta ku tur da ita, Allah wadaran abin da kuka nema a guna. Wato ku abin da kuke nufi, a tu'uduni ibnakum, ku bani ɗanku, li'urabbihi, na reni ɗanku, na ciyar da shi ne komai, Wa utikum ibni litaqtuluhu, ni kuma na ba ku ɗana ku kashe shi. Kaga wannan ai an yi baya ba zani, ku kun bani ɗanku, zan ba shi abinci, na ba shi mazauni, ne masa komai, amma kuma fa ɗanku ne, ku kuna kallon ɗanku duk lokacin da kuka zagayo za ku ga wannan naku ne ku ji daɗi. Ni kuma in ba ku nawa ku je ku kashe shi, ni duk lokacin da na leƙa ba zan ganawa ba. To haka kuke so kenan. Yau ne ya ce to ya ƙi wayan. Faraja'u kha'ibina, suka koma suna taɓaɓɓu, suna masu baƙin ciki, abin bai yi musu daɗi ba. War rasulu sallallahu alaihi wasallam lam yazal mustamirran fi nashril Islami. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana ci gaba da yaɗa addinin musulunci, yana ta yaɗa da'awa. Wa ammuhu yadfa'a anhu, shi kuwa wato baffansa yana ba da kariya a kansa. Ba a ce ya dafa'u ilaihi ba, ya dafa'u anhu, ma'ana shi yake karewa. Yana kare shi, yana goya masa baya, kuma ya hana kowa ya taɓa shi. To wannan shine zuwa na uku da suka yi, ima ba a ci nasara ba, haka suka koma a matsayin sun shiga uku, sun lalace, suna masu taɓewa. To a darasi na 21 malam ya ce iza'ul Quraish, iza'u quraishin li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cutarwar da Quraishawa suka yi ta yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce akhadhat quraishu tu'dhir rasula. To tunda dai Quraishawa sun je da niyyar musanya ba ai ba, to daga nan kuma sai suka ɗauki wani salo na cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa tastahzi'u bihi, suka tai masa izgilanci. In ya biyo hanya sai a yi masa ihu, ake masa atile. Khususan idza zahaba ila salati, musamman ma ya to sallah. A hanyar sallah ai a nan aka fi cutar da shi da ya masa izgilanci. Ba'da an ra'at istimirarihi fi da'awa, bayan sun ga ya ci gaba da yin da'awar da kuma yadda da'awar tasa take ci gaba. Wa difa'u ammihi anhu, da kuma yadda suka ga wannan baffan nasa babu abin da yake daure masa gindi, ke yana goyon bayan abin da yake yi. To wannan ne ya hasala su suke cutar da annabi da maganganu da kuma hannayensu. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, iko annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance yuqabiluhum bil hilmi, yana fuskantar su da juriya, duk abin da suka yi sai ya daure ya jure, wasabri, da kuma haƙuri, wallutufi, da kuma tausasawa, wala afwi, da kuma afwa. Allah dama ya ce wasbir wa ma sabruka illa billahi wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Kuma Allah ya ce khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. To haka ya rinka fuskantar su da juriya. Abinda ake nufi da alhilmu juriya kenan, kuma sifa ce tana daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala, alhalimu, mai juriya. Ita wannan juriyar gaskiya, wato in ba mai imanin gaske ba, ba kowa ne zai iya irin wannan sifar ya areta ya yafa ta alhilmu ba.
Shine abu ne kafi ƙarfinsa, amma sai a yi maka kuma sai ka jure. Kamar kai ne kawai sai ka ji an wanka ma tafi, kana juyowa sai ka ga ɗalibinka ne ya koɗa ma tafi, kawai sai ka kau da kai. Ko kuma kana cikin tafiya ɗalibai suna wasan gara-gara ko irin sabis ɗin nan, kawai suka bugo sai suka same ka suka doka ma ita. Wasa suke, amma kana da dama ka ɗau mataki a kansu, kawai sai ka juya ka nuna baka ma sani ba ma, baka ma ji ba, ka jure kawai ka nuna su kuma sun dafe kai suna ganin yaya za a yi da mu yau, kawai sai ka nuna ma kawai baka ma gani ba. Ko sun zo suna bol, ka zo wucewa suna kallon ka suka ƙi daga kafa, kawai da wani ya ɗame kawai sai Nana ma ita, kuma sai ka jure kai tafiyar ka nuna ma wannan kamar ma ba a same ka ba. Kuma ai kana da ikon za ka iya tara suka zane su, sai ka ƙyale su. To wannan shine juriya kenan. A ci mutuncinka, a yaga maka dawa a ka, amma ka daure ka haƙura, alhalin kana da ikon da za ka ɗauki mataki, sai ka daure ba kai ba. To wannan shine alhilmu. To akwai kuma asabaru. To shi kuma asabaru shi ma kala biyu ne. Akwai asabaru inda sadamatul ula, yayin da abin ya faru dandanan sai ka haƙura. Akwai kuma asabarul wajib, haƙurin da babu yadda za ka yi, haƙurin wanda aka yi wa mutuwa kenan. Ya haƙuri ya ce haƙuri ya zama dole, to akwai haƙurin dole. To amma wanda ake buƙata na farkon, ana ma kawai sai kai haƙuri. Kamar yadda matar da ɗanta ya rasu, ta zo ta bayan an binne yaron, ta zo kan kabarin ta ta kuka. Annabi ya zo ya ce mata, haba baiwar Allah, ki yi haƙuri mana. Ta ce, ilaika anni, ina ruwanka da ni, wa innaka lam turid ma asabani, ai kai baka san abin da ya same ni ba. Lam tadri ma asabani, baka san me ya same ni ba. Sai da ta ƙaru kukan, ta ƙaru kukan, ta tabbatar ɗan nan ba tasowa zai ba. Sai aka zo aka ce mata, ke wannan wanda ya zo yake baki haƙuri fa shi ne fa annabin fa da ake labari, kuma shi ne kuma bazar bazar ta ɗiba baki ta je gidansa, ya Rasulallah, ai na haƙura kuma. Shi ne annabi ya ce, as-sabaru inda sadamatul ula. Ya ce hi haƙuri yana faruwa ne yayin da abu ya kama ka kamun farko, aka ce yi haƙuri, shi kenan. Wane ya taka ma, kana da ikon ɗaukar mataki a kansa, ya ka ce maka yi haƙuri, ya ka ce to na haƙura, amma baka haƙura ba sai da ka ciza ka hura ka tabbatar baya za ka yi kuma ka haƙura, to wannan haƙurin ba a san sa. To akwai kuma haƙurin tsoro. Kawai kana cikin tafiya, kawai ka ji an wanka maka mari ko an tafka ma bulala, kana juyowa sai ka ga ai soja ne da bindiga da kakinsa da komai. Da ya wanka ma bulala kawai ya ce, a malam dala ya haƙuri, ya ce a ba komai ba komai. To wannan haƙurin na dole ne, domin baka haƙurin ba ma ya za ka yi? In ka ƙin haƙurin matsallan kwaɗo zai saka ya ce ka zage shi, kuma yadda za a yi yanzu nan sai ma shari'a. Ko wani lokacin da muke rikicin masallaci, wata rigima ta kai mu gaban Galadima, muka je ana tsatsatawa, sai ɗaya daga cikin masu bayanan na kusa da Galadima yake cewa, kun ga inda mun ga dama daidai zuwa nan naku he mu sa dogarai su yi muku bulala su faffasa muku jiki, in aka tambaye mu mu ce rahin kunya kuka yi wa mai girma Galadima, kuma ba yanda za a yi, haka za a yadda. Ai an taɓa yi a shekarun baya lokacin lami da ana matsa, lokacin hukumar nan ta semu wacce take so ta kama malamai da laifi. Ita fa semu za su yi alkawari su ce a Jahun za su haɗu, kuma in su ƙarfe 6n safe, kuma a junction ɗin na shidan kowa a nan za ta same shi, saboda a lokacin akwai kuɗi, kowa ya ka ji mai dubawa ga motar su fal da mai, kuma aljifansa akwai dubu ɗari ɗari ko hamsin hamsin. To shi ne a wannan lokacin so ake ma a ga malamin makaranta ya laifi. Sai ne tsautsayi ya kai su Gumel ko Mai Gatari ne, suka je su wata makaranta, sai suka tarar wani malami ya yi laifi. Da aka zo aka ci mutuncinsa, sai malaman suka haɗa baki suka yi wa 'yan sai mudin dukan tsiya.
Rigima har gurin sarki, sarkin Gumel. To ana zuwa, to kuka ya aka yi haka kaza kaza, ka ce ai ranka ya daɗe, mu mutum duk girmansa ko ɗan waye ba wanda ya isa ya zo har ƙasar mai zagi uban mu makyalihi. Ai sarki ya zaga, shi ya sa muka haɗu muka yi masa dukan ziya. Dan da nan dogara ƙarya kuke yan talakawa, aka sami yan sai dogara suka fatattake su da bulalai. Tun daga nan sarkin Gumel ya kira Lami da yake masa bayanin korafin abin da ya faru. Tun daga nan aka rage mata ƙarfi. Tun daga nan sai mu ta fara samun matsala kuma. Da kuma malaman makaranta da suke ta canzawa suna komawa wani ɓangaren. Saboda haka haƙuri ana so kai tun na farkon wannan, ba sai ya zama ba yadda za ka yi ba. Sai kuma ludufi, tausayawa kenan, tausasawa, mutuntawa, wal afwi da kuma afwa. In an maka sai ka yafe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Lalle kuke haƙuri kuna kauda kai a bisa abubuwan da ake muku. Shin ku ba kwa so Allah ya gafarta muku ne? Muna so Allah ya gafarta muna. Sai Allah ya ce to in dai kuna so Allah ya gafarta muku, shi gafurin ne, mai yawan gafara ne, kuma rahimun, mai rahama ne. Malam ya ce wa kana ashadduhum idza arlir rasuli Abu Jahalin, wanda ya fi kowa tsanantawa da zaƙalƙalewa da zaƙewa da feleke wajen cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abu Jahil.
A wani gurin da
Abu Jahil ba fir'auna hadhihi al-umma, shine fir'aunan wannan al'umma. Saboda shine zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce zai tafi sallah, ya ce zai hana shi. Kai ya kai makura wajen hana Annabi sallallahu alaihi wasallam yin sallah, har ma yana cewa idan fa ka matsa fa da sallan nan, ka san ina da tawaga, ina da jama'a, zan kirawo mutane na a zo a yi maka rotse a ragargaje ka, domin ni ina da jama'a. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarinsa a cikin Ikira'ai. Allah ya ce kalla, ya ce la'in lam yantahi la nasfa an bin nasiya. Farko ma dai Allah ya ce ara'aita allazi yanha, ce kaga wannan wanda yake hana abdan idza salla, yake hana bawa na idan zai je sallah, yake hana hi. Aw amara bit taqwa, ko kuma yake hana bawa na mai yin umarni da aji tsoron Allah, to wannan ya kiyaye haɗuwarsa da ni. Shine ya ce ara'aita in kazzaba wa tawalla. Har aka zo ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, ara'aita in kazzaba wa tawalla. Sai Allah ya ce alam ya alam bi anna Allah yara, shin baya sana cewa Allah yana ganin duk abin da yake yi? To shine Allah ya ce kalla, ma'ana tsawa fa kenan, a hirɗinka ka kiyaye mu. Allah ya ce masa la in lam yantahi la nasfa'an bin nasiya, matuƙar bai hannu ya rina cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za mu kama makwarkwadarsa. Ma'ana abin da ake nufi da nasiya ne makwarkwada, irin gashin nan na doki, na bayan doki, to irinsa ake bayani. Allah ce zai kama ta. Shine nasiyatin kadhibatin khati'a, makwarkwada wacce take maƙaryaciya sannan kuma mai kuskure. Allah ya ce falyada unadiyahu sanada uzzabaniya, idan ya kirawo ‘yan tawagarsa, ‘yan majalisarsa, ‘yan iskansa, area boys ɗinsa, mu kuma Allah ya ce za mu kirawo zabaniyawa. Allah ya ce kalla, aka ƙare masa tsawa. Allah ya ce la tuti'hu, idan ya zo ya ce kar kai sallah, kada kai masa da'a. Wasjud wa qatarib, ka je ka ci gaba da yin sujjada kana kusantar Ubangiji subhanahu wataala. An ce akwai lokacin da ya to zai hana Annabi sallah, kawai sai ya ga tawagar mala'iku da guduma a hannunsu, daga nan ya juya. Shine mala'ika Jibril yake gaya wa Annabi cewa kaga da a ce ya zo, da hai an yi kaca-kaca da hi, tsuntsaye ne za su zo su tsine tsokarsa. To he ya ji tsoro, hi ma ya koma, ya ga abin da bai taba gani ba. Wa Abu Lahabin, sai kuma Abu Lahab. Shine kuma a hashiya ta biyu aka ce kana yada'u al-qazru ala babin Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma kawai zuwa yake ajiyewa ƙazanta da datti da ƙayoyi a ƙofar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ficewa. Kai daga nan ne ma wata ran ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wato yana sallah, ya je ya dinga zuba masa bola a kansa. Shine Sayyidina Abubakar shine ya je fuskanci yake karkade masa wannan abin da yake sa masa. Har ma Sayyidina Abubakar yake cewa a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, shin za ka zo ka kashe mutumin da yake cewa ba hida abin bauta sai Allah shi kadai? Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, bayan ya zo muku da hujjoji bayyananu daga Ubangiji. Wa in yaku kadiban fa alaihi kadhibu, an ƙarya yake ku ƙyale da ƙarya samana. Wa in yaku sadiqan yusibukum ba'da allazi ya'idukum, in ku ƙarya yake fa to duk abin da yake gaya muku ɗin nan na azaba zai iya samun ku. To haka suka dinga cutar da shi. To da Abu Jahil da Abu Lahab su suka fi zaƙalƙalewa, kuma ‘yan uwan Annabi ne, baffanninsa ne. Sai kuma wa Uqba bin Abi Mu'aydin, sai Uqba dan Abi Mu'aydin da kuma Walid bin Mughira. Shine Walid dan Mughira, dan Mughira. Wa huwa allazi qala Allahu fi sha'anihi, shine Allah madaukakin sarki yayi bayani dangane da lamarinsa. Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ka ƙyale ni da wanda na halitta shi kadai ɗaya ɗaya kenan, shi ba shi da kowa, amma kuma waja'altu lahu malan mamduda, na sanya masa dukiya, na ƙara masa, wa banina shuhudan, ga kuma ‘ya'ya ga sanan suna ta halartowa gunsa. Wa mahattu lahu tamhida thumma yatma wa nazir. Allah ce kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda. Allah ya tabbatar zai jefa shi a cikin wuta. To Walid bin Mughira mara gaskiya kenan, shugaban marasa gaskiya na duniya. To waɗannan su suka fi cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka la'anatullahi wa azabuhu alaihim tana nan tana tabbata har yanzu a kansu. Malam ya ce wa qad intaqama Allahu min jami'il mustahzi'ina ba'da al-hijra. Yace haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya kama dukkan waɗannan masu wato wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgilanci gaba ɗayansa, Allah ya kama su bayan an yi hijira. Bayan hijira duk sai da Allah ya musu uquba, sai da Allah ya kama su. Faminhum, malam ya ce daga cikin su man qutila, akwai wanda aka kashe su. Wa minhum man ahlaktuhumul amrad, daga cikin su akwai waɗanda annoba ta rahin lafiya, jinyace-jinyace kala-kala Allah madaukakin sarki ya saukar musu, duk suka mutu bayan hijira. Kuma Allah ya tabbatar da addinin nasa. Dama Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi walau karihal mushrikun. Sai gaba ta 22, malam ya ce iza'u quraishin lis-sahaba, sutarwar da Quraishawa kafiran Makka a wancan lokaci suka yi wa sahabbai. Dama haka ka'idar take, an aka zo aka yi wa malamin izgilanci, aka cutar da shi, aka gan shi kyam yana tsaye a kan gabarsa a diga-digansa, to yanzu ya ce to yanzu bari mu je mu ke masa shatile, yankan baya, a mu je mu samu duk wanda suke zuwa gun nasa karatu, me ta zamar da su, muna ba su wahala, muna musu, muna kyararsu, muna tsuye su don su daina zuwa. Sai a zo a dinga cin mutuncin malamin a gabanku, ana nuna hiba kowa ba ne ba, don ku ce ana nuna ma ba da mutunci.
Ake nuna cewa ai ba da kunya, duk ma wanda ke zuwa gunsa shi ma mara kunya ne, ba bai san darajar kowa ba. To ba a so ka je kenan, an kashe maka hanyar. Malam ya ce lamma ra'at Quraishu anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam asbaha azizan muhtariman. Lokacin da Quraishawa suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waye gari yana matsayin maɗaukaki, ya samu ɗaukaka, yana ta trending, muhtariman, sannan kuma ya zama abun karramawa, ana girmama shi, ana tarere sa, yayi jama'a, ana masa kwamboy kenan fahima, ya zama abin da masu mulki ba sa so kenan. Ka zo kana da'awa, ga 'yan agaji ta nan, ga mutane ta nan, ana take ma baya, tab, ai kihiyar mai mulki kenan. To an ga haka, imtana'u an azahum, to tun daga nan kuma he suka hannu da karan kan, suka hana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam din a karan kansa. Imtana'u an azahu, he suka kame hannunsu daga cutar da tunda yanzu ya fara ƙarfi, yana da jama'a, kuma gashi ana tarere sa, yana da masu gadi. To daga nan aka ce in hagu ta kiya sai a koma dama. Wa aqbalu ala ashabihi bil idha'i, sai suka juya kan sahabbansa da wannan cutarwar. Yanzu kihi ya bar kan uwa ya dawo kan 'ya'yanta. Dama haka Hausawa suka ce wai komin daɗin kihiya, komin daɗin da ake da kihiya, ta fi so ta ga ɗakin kihiyarta a rufe, ko ta mutu ko an sauta, haka take so. Da yasa idan abin ya wuce he ga an zo kaga matar ta mutu, amma kuma an zo ana faɗa da 'ya'yan wacce ta mutun da kuma kihiyar. Har yanzu ba a daina kihin ba kenan. Don kwanakin baya na akwai ɗan kihiyar da ya iyo satar kuɗi ₦250,000, ya sata a tsofansa. Ya zo ya samu jaka a ɗakin kihiyar babarsa, kuma baba ta rasu, ya hirye wannan kuɗin a ciki ya ajiye. Aka zo aka yi ta bincike, aka nemi kuɗin aka rasa. Shi ne kawai shi ya fara cewa ai caje mana, kowace a caje ɗakin ta a gani. Wa shi ya san inda ya je ya abin nan. To inda Allah ya tona asirinsa, ba duk kuɗin ya saka a cikin wannan ɗin ba. Kuma da aka je a shi ya fara binciko wannan jakar, aka ce to kai ya aka yi ka san jakar tana nan? Ya aka yi ka san kuɗin yana ciki? Ta yaya ma aka yi ka fara cewa ma a cajen tukunna? Daga nan kuma asiri to ni ma a gano a ya je ya linke waɗansu a tasa jakar. Aka tambaye ya ce ai dama ya ɗau alƙawarin, ya ci alwahin he ya tozarta ta a ƙasan nan, he ya walakanta ta, he ya ci mutuncinta, he ya hana ta sakar. Ita kuma babarsa ta mutu, amma taya ta yake yi. Hi mahaifiyarsa ce yake tayawa, tana kabari, amma taya ta kihin yake. Wannan kihiyar babar tasa ce ake mata wani abun, so yake ita ma a kore ta.
Ƙaiƙayi kuma kan maƙiya.
Sai kuma kai makiya. To haka mutane suke, ɗabi'arsu ce, in haƙo ta giya ya koma dama. To wa aqbalu ala ashabihi bil idha'i, sai suka koma kan sahabbai da cutarwa. Yace wala siyama, musamman ma al mustada'afina ko mustad'ifina, raunanan waɗanda ba su da gata, allazina la nasira lahum, waɗanda suke ba su da mataimaka, ba su da dangi, wasu ma yawancinsu bayi ne, ko wanda ba bawa ba ne ba amma dai gidansu masu rauni ne, ko an ragargaje shi ba da dangin da za su zo su kare. Saboda su Larabawa dangi yana tasiri, ba ma Larabawa ba, mu ma a nan in kana da dangi baka tabuwa, domin wani ya san in ya taɓa ka zai hango ga wani can, kuna da wane, kuna da wane, kuna da wane, zai ga ana ɗan yin baya baya. Fa akhadhat kullu qabilatin tu'adhibu man aslama minha. To sai suka yi dabara, kowace kabila Ta duba waye musulunta a cikin mu, wane da wane da wane, to shikenan duk suka kamo su suka tattara a gure suke azabtar da su. Sai naka in ci nawa kenan. Ko ku je ku ji da naku waɗanda suka bijire, kai ma wane ku je ku ji da 'yan iskan cikin ku waɗanda suka bar addinin iyaye da kakanni. Da abin da suke cutar da su ne bil habasi, da tsarewa, sai su tare su, wa darabi, da kuma duka, wal ju' da kuma yunwa, horon yunwa kenan, a ƙi ba su abinci, wal adashi, da kuma horon kishirwa, a ƙi ba da ruwa. Sai dai a zo a ɗan tsayayo ma ruwa tsar, in ya fara zuba bakin kai a kautar, a yi dariya, a yi ihu, a buga kafa, kai ka bi gaskiya. Hatta sara alwahidu minhum la yastati'u al-julusa wa la yadri ma yaqul, har ma sai ta kai saboda tsabar tsananin wahala, ɗaya daga cikin waɗanda ake wa azabar, hey mutum ya kasance baya iya zama, tsabar ya azabtu, sannan ya zamto ma ya fita daga hayyacinsa, ba ma ya sanin ma me yake faɗa, ya higa azaba, an azabtar da shi, an cutar da shi, min shiddatil azabi, saboda tsabar tsananin azaba. Malam ya ce wa mimman uzzibu Bilal, ya ce daga cikinsu waɗanda aka fi azabtarwa akwai Bilal, wanda Umayya bin Khalaf shi ne bawan, shi ne ya sayi Bilal ɗin. Bilal ɗin bawa ne ga Umayya bin Khalaf, shi ya saye shi. Ko hadiri ne ta sa? Eh? To bari mu ƙarasa wannan sai mu abun nan. Akwai Umayya, Bilal bawa ne ga Umayya bin Khalaf da kuma Ammaru bin Yasir, wanda aka azabtar da shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Kai mahaifiyarsa ita ce ta fara ma shahada a musulunce, Sumayya kenan. Wa akhadhuhu wa abuhu wa ummuhu. Hi Ammar bin Yasir saboda ba shi da gata, da aka kama shi daga hi har mahaifiyar tasa da mahaifinsa duk aka kama su aka dinga azabtar da su. Da kuma Khabbab bin al-Aratti, Khabbab dan Aratti, shi saboda tsabar duka ta aka ce bayansa har riɓewa yake yi, a dinga tafkassa tsabar duka bayan he ya riɓe kuma a dinga ɗayewa fata. Kai, an ci azaba fa, an ci azaba. Hikwa Ammaru bin Yasir, tsabar azabar ma da ya ci, he da aka saka he tilas aka yi masa he da ya zagi annabi, tsabar ya sha wahala. Saboda an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Shi babansa Yasir ɗin da mahaifiyarsa Sumayya, su da aka ce su ci mutuncin annabi ki suka yi. Nan take aka fillewa Yasir ɗin kai, ita kuma Sumayya aka caka mata mahi ta farjinta ya fito ta baya. To irin wannan azabar da ya gani an yi wa dattijai sun jure, ima da aka zo aka ce ko ya zagi annabi ko a yi masa irin wannan, kawai ya faɗi mummunar magana. Da ya faɗa lokacin da ya kuɓuta, ya je yake baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Annabi ya ce masa, yanzu a lokacin da kake aibata niyya ka ji a ranka? Ya ce ai ji ne gaba ɗaya zuciyata kamar ta fahe. Shine Allah madaukakin sarki ya saukar da aya a kansa cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Duk wanda yayi magana ya furta maganganu na kafirci amma zuciyarsa tana cike da imani, ba shi da matsala, Allah ba zai ga wannan abun ba. Amma wanda yake dama kafircin ne a ransa ya furta maganganu na kafirci, to wannan shine za a yi masa azaba wacce take mai girma mai radadi.
Saboda haka wannan ita ce cutar wadda aka fara wa Qurayshawa ba dan komai ba saboda riko da gaskiya. Bari mu ƙara nan yaso sai mu ta haya hijirar Habasha ko? Matsalab Quraishin minan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ababan da Quraishawa suka nema ga Annabi, an zo yarjejeniya tunda duk an buga an buga abu ya kiwa, to ga wata buƙata an zo da ita. Lamma ra'at Quraishu anna al-idha'a lam yajid naf'an, san gane babu wani amfani a wannan cutarwar, karuwa ma ake yi. Bal zada al-muslimina imanan wa yaqinan, imani ne ma da yaqini da tabbatuwa ke karuwa. Mashau ila Rasul sallallahu alaihi wasallam, suka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa talabu minhu, sai suka nema a gare shi cewa an ya abuda alihatahum, suka ce to maja za a yi siyayya. Saboda haka ka bauta wa allolinmu, mu ma ka zo a yi kara, mu je mu yi bautar gumaka. In ya so su ma wa ya abudu ilahahu, sai su bauta wa Allahnsa. In yau muka je nan, gobe mu ma za mu je. Fa anzalallahu alaihi suratul kafirun. Dangane da wannan sai Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun. Allah ya ce qul, ka gaya musu, ka ce musu ya ayyuhal kafirun, ya ku taron kafirai, la a'budu ma ta'budun, ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku taba bautawa abin da nake bautawa, wala ana abidun ma abattum, ni ma ba mai bautawa abin da kuke bautawa ba ne ba, wala antum abiduna ma. Allah ya sake nanatawa, ba fa za ku bautawa abin da nake bautawa ba, kawai abin da zai ya kamata, lakum dinukum waliya din, ku je ku yi addinin ku, ni ma addinin ku yana gare ku, ni ma addini na na gare ni. Ba kare bin da mu, amma abin da muke ba za mu fasa ba na da'awa, na wayar da kan jama'a su gane gaskiya su dawo su bar ƙarya. Falamma ayisu, lokacin da suka ɗebe tsammani, ɗalabu minhu, sai suka nema a gare shi an yusqita min alquran ma yughidhuhu. Ne suka ce to yanzu abin da muke so a yi, kaɗan sassoke wasu abubuwa a cikin Ƙur'ani, musamman ma duk wasu kalmomi ko surori ko ayoyi da suke aibata mu, suke ɓata mana rai, to so muke a soke su. Min zammi alihatahum, musamman ma ayoyin da suka zargi allolinsu, wa atabahum, da kuma allol da waɗanda suka aibata allolin nasu, to su so suke a cire waɗannan ayoyin. Aw yubaddiluhu bil qur'anin akhar, ko kuma a canza wannan qur'anin da wani, kawai wannan qur'anin a daina aiki da shi, ka kawo wani wanda zai dace da san ranmu. Fa anzalallahu jawaban lahum, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya dan ba su amsa. Allah ya ce kul, ka gaya musu cewa ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ai ba zai taɓa yiwuwa ba a ce a karan kaina in canza abin da yake cikin wannan alƙur'ani. In attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Ce duk abin da nake bi ni abin da aka yi min wahayi ne, domin idan na canza ai akwai azaba da nake tsoro, akwai wani yini mai girma da in Allah ya kama ni da azaba ba za a saurara min ba. Shi yasa ni ma ba yin kaina ba ne ba, yin Allah ne, daga Allah ne. To irin wannan mai da'awa ko a yanzu mutum yana cin karo da irin waɗannan abubuwan. Sai ka zo kana wa'azi ya ce ana gafarta malam, abubuwan da kake faɗa gaskiya ne, to amma akwai 'yan abubuwan da ake faɗa ya kamata a ɗan cancanza su, ake ɗan tausasawa, a daina faɗar su, a daina cewa mutane kafirai ko jahilai ko waye. A'a, ai da ma ba a kira sunan wani an ce kafiri ba ne ba, an ce duk wanda ya aiki kaza da aiki kaza da aiki kaza, wannan aikin kafirci ne. Ai ake ɗan tausasa murya wani lokacin ma idan kana yi he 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 suna ne kawai baka kamawa. To ai hidin ma Qur'anin, hi Qur'anin ma har sunan ma kamawa ke wani lokacin. Ye zai kama sunan wasu rukuni, Tun daga hannun ya ce qul ya ayyuhal kafiruna idza ja'aka al munafiquna, duk yana kama rukunin mutane, yana kama sunan mushrikai. Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi, ga nan ma aka kama sunan Abi Lahab, ga Fir'auna nan, duk sunansa ga nan a fili. A ce saboda haka in ta kama ma, in ana yin wa'azin za a iya kama suna in ta kama, musamman ma wanda ya abin yi ma bai ɓoye wa Allah ba, ya nuna rahin kunyarsa a fili, sai a kama sunansa yi ma a tozarta shi. To shi yasa ake buƙatar duk mai da'awa ya tsaya da kafarsa. Tsaya Ustaz, tsaya da kafarka kawai. Yawwa, amma idan kana jira wani ne zai baka, to zai hana ka faɗar gaskiya. Wai aka ba da labarin wani alhajin wani ɗan majalisa ya je Abuja ya iyo sata, shi ne ya zo ya gina katafaren gida a GRA ɗinsu, ya samu irin ɗan masallacin nan Allah ga naka, ya zo ya gina. To shi ne kuma ya zo ya kawo wani ustazu ya ce kai ne limamin gun, sannan kuma duk lokaci zuwa lokaci ake ɗan wa'azi ana faɗakar da al'umma. To yi kuma Ustaz idan ya zo ga ayoyi nan waɗanda suke sun yi magana akan cin riba na banki, shi kuma lon yake karɓa, sun yi magana akan zalunci da magana akan cuta da zinace-zinace da ake da 'ya'yan mutane a Abuja da luwaɗi da ake yi, wai kuma wai ke so wai ya hana shi. Ya ce ake ɗan tausasa murya in ana yi irin waɗannan abubuwan, duba a so ake, wai masallacinsa ne. Shi ko Ustaz ya ƙi denawa. Ai kwa da aka kwambe aka ce an canza shi, an cire shi. Amma ba za mu daidaita ba, mu ba za mu hirya ba. Shi yasa komai in za mu je mu yi namu, mu faɗa albarkacin bakin mu abin da Allah ya ce annabi ya tabbatar da shi. To wannan shi ne yadda lamari yake na da'awa. Yi ƙoƙari ka gina taka tukunna, ka tabbatar komai naka ne. Amma dai aka ce ba naka ba ne, wani ne ya zo wani kake wa, kaman wani kake wa aiki, to ba za ka sake ka faɗa abin da ya kamata ba. Akwai wani aboki na a Jigayen can, ina tunanin ko Giwaran sunan garin, tsakanin Giwaran ko Tinubu, limami ne a garin nasu, shi ne limamin garin gaba ɗaya. To ka'idar ƙauye dama duk inda liman yake za a ke kai masa zakka. To amma hi sun canfa, sun ce ai dan izala ne, in ya zo zagin su yake, zakkar ma ba sa kai mara. Shi ko kawai in rani ya kawai sai ajiye masa masallacin sa ya tafi Lagos ya je ya ƙari neman kuɗin sa. Sai ya ciko lalita sa, ya cika rumbun gidansa, sannan sai ya dawo ya hau minbari ya ci gaba da faɗa musu gaskiya. Ya ce sun ƙi bani, ni ko in rani na gaban da abinci in tsallake musu in tafi. In na je na samu ɗan abin da na samu in zo kuma in hau minbari in ci gaba da faɗa musu gaskiya. Aka ce kai daidai. To haka ake buƙata. Amma in ka dogara ka ce zan karawa ne, to shi kuma Ƙur'ani bai kara kowa ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah ya bai mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.